أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمته وبركاته. Dukkanin godiya da yabo sun tabbata ga Allah mahalicci, wanda a cikin ikonsa ne da iyawarsa da kaddarawarsa ya sake mai kaddamu wannan rana, ranar Alhamis, a daidai wannan lokaci kuma a wannan masallaci mai albarka, masallacin Imam Ahmad, wanda ke wannan unguwa tamu kan sabon titin hanyar Amarawa, sabuwar ɗan kuda. Ba don komai ba sai don ci gaba da karatunmu na Alfikihul Muyassar, wanda yau muna 12 ga watan Rabi'ul Al'akhar, watan shidda, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1444, wanda ya daidai da shidda ga watan ɗaya, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam 2023. Saboda ci gaba da karatun littafin mu kamar yadda na faɗa, Alfiqhul Muyassar, wanda in ban manta ba muna cikin kitabus sala, kuma a cikin kitabus sala muna cikin babe da yake bayani dangane da sallar Juma'a, wanda yake wannan babe shine babe na 10 a cikin wannan ainihin kitabus sala. Kuma za mu tashi, mun tsaya daidai matsala ta 7 a cikin wannan babe na 10, babin sallar Juma'a. Za mu tashi matsala ta 7, al-mas'alatu sabi'a, matsala ta 7, wanda yake wannan shafi na 114 ga nawa bugu, sai dai wancan kalar abban sani ko ya yake ba. Malaci al-mas'alatu sabi'a bima tudrakul juma'a, da mi ake riskuwar Juma'a, ma'ana adadin raka'a nawa ya kamata ka samu a ce ka samu Juma'a. Sai mala ya ce tudrakul juma'a bi idraki raka'atin ma'al imam. Ana riskuwar Juma'a ne ta hanyar riskuwar watan raka'a tare da liman. Idan ka samu raka'a ɗaya tare da liman, to ka samu Juma'a. To kuma za mu iya fahimtar ya ake samun raka'a, shine ka tarar da liman yana tsaye ko ka tarar da liman yana cikin ruku'i. Ka same shi yana tsaye ko kuma yana cikin ruku'i, sai ka taso tare da shi, wannan ka samu raka'a. Amma idan ka samu liman cikin sujuda ta ɗaya ko ta biyu, dukansu wannan ba a lesa fashi cikin wanda ya samu raka'a. To kuma duk wanda bai samu raka'a ba, a ƙa'ida bai samu Juma'a ba. In zai ranka, ko dai ya samu inda ake Juma'a ko kuma ya ranka sallar azhar. An gane ko? Fa an Abi Hurairah radiyallahu anhu marfu'an, saboda abinda aka ruwaito daga Abu Huraira, yarda Allah ya tabbata a gare shi, a matsayin marfu'i, cewa man adraka min aljum'ati raka'atan faqad adraka as-salata. Duk wanda ya samu raka'a a sallar Juma'a, to lalle babu shakka ya samu wannan sallar ta Juma'a. In ya tashi kawai zai cika raka'a ɗaya ta rage. Wannan hadisi ne wanda Imam ainihin a Abu Huraira ya rawaito, kuma hadisi ne wanda Ibn Majah ya rawaito shi.
Kuma Albani ya inganta wannan hadisi a cikin littafinsa Irwa'ul Galili. Allah ya taimake mu. Sai malace al-mas'alatu thamina. Nan bai ban arewa. Sai ce fa in adraka aqalla min raka'atin salla adh-dhuhra. Yace idan mai sallah ya samu abinda bai kai raka'a ba, kamar yadda ni ba da misali cewa in ya same shi a cikin sujuda ta ɗaya ko ta biyu, ko ya same shi bayan ya ɗago daga ruku'i, ko ya same shi yana zaman tafiya, to kun ga wannan ya samu kaɗan daga abin da bai kai raka'a ba, da shi wannan bai samu sallar juma'a ba, sai ya sallar azhar. Wannan shine abin da ya tabbata. Sai mas'ala ta takwas, fi nafilatil juma'a, nafilar da mutum zai yi idan ya zo masallacin juma'a. Nafilar juma'a wadda za ka yi gabanin sallar juma'a ko kuma bayan sallar juma'a. An gane ko? Kada mu manta dama abin da an nafila, kamar da muka yi bayani, shine abin da bawa zai aiwatar da shi saboda ƙarin samun lada a cikin aikinsa, amma ba wajibi ne ba, ba a wajabta mai ba. In bai yi ba, bai saba ma Allah ba. In bai yi ba, ba za a ba shi zunubi ba. In yayi kuma za a ba shi lada. Shine ma'anar wannan nafila ko abin da mutum zai ƙari a cikin aikinsa. Sai mala ya ce laisa li salatil jum'ati sunnatun qablaha. Sallar juma'a ba ta nafilar da ake yi gabaninta asali. An gane ko? Sai dai sunna ta idan ka zo masallaci, to ana son kafin ka zauna ka yi nafila a cikin masallaci kafin ka zauna. Wannan shine abin da ya tabbata a wurin manzon Allah. Amma ita sallar juma'a din ba ta da wata nafila wadda aka wajabta ko aka sunnanta cewa dole sai ka yi kayan sallar juma'a ce. An gane ko? Walakin man salla qablaha nafilatan mutlaqatan qabla dukhuli waqtiha fala ba'sa bihi. An gane ko? Bala ce sai dai idan mutum ya sallaci wata nafila, an gane ko, gabanin sallar juma'a mutlaqatan, kai tsaye cewa yayi wannan nafila ce qabla dukhuli waqtiha, gabanin shigar lokacin juma'a, to fala ba su bi, wannan babu laifi. An gane ko? Yayi daidai, kuma za a bashi ladar wannan nafilar da yi. Idan ka zo gabanin lokacin da sai ka je kai nafila, ko kuma ka zo masallaci kana cikin tsalkin ɗararlaka, kafin ka zauna masallaci sai ka yi tahiyatul masjid, ma'ana gaiso masallaci, wannan ka kyauta, kuma za a baka ladan wannan aikin da ka yi. An gane ko? Litargibin nabi sallallahu alaihi wa sallam fi dhalika, saboda kwadaitarwar manzon Allah a cikin wannan aiki, kama fi hadisi Salman al-Madi, kama fi hadisi Salman, kamar yadda ya zo a cikin hadisi Salman al-Madi wanda ya gabata qabla qalilin, gabanin watan mu zo wannan gabar. A baya mun karanta wannan hadisi wanda yake kwadaitar da mu dangane da watan yin sallar nafila kafin sallar juma'a. Yake cewa man igtasala yawmal juma'ati thumma raha falam yufarriq bayna ithnaini. Yace idan mutum yayi wankan juma'a, yayi wanka ranar juma'a, domin shi wankan juma'a ko ranar juma'a wasu sun lissafa shi a cikin sunna daga cikin sunnonin manzon Allah masu ƙarfi. Akwai wayanda ma suka wajabtar da yin wankan juma'a ga kowane irin musulmi, mace ko namiji. An gane ko? Wasu kuma suka ce sunna ce amma mai ƙarfi. To dan manzo Allah ya ce dukkan wanda ya wanka ranar juma'a sun maraha, sannan ya maraita ya tafi zuwa masallaci, ya zo masallacin juma'a, falam yufarriq baina ithnaini, bai raba tsakanin mutane biyu ba, bi ma'ana bai zo ya dinga takan wayewaye mutane yana ainihin ƙetarar su, ko kuma ya zo ya tarar da bayan Allah zaune suna zikiri ko suna abin da ake yi, ya zo ya shi tsakiyar su ya raba su, bai yi wannan ba. Domin kun san mun yi bayani cikin abubuwan da an haramta akwai wannan ko a cikin abubuwan da an haramta a ranar juma'a ko kuma a masallacin juma'a. To sai ya zo ya yi ainihin shiga masallaci bai yi wannan aiki ba. Fa salla ma kutiba lahu, sai sallaci abinda aka ainihin rubuta masa, ma'ana abinda aka kaddarci ya sallata. Kaga kenan wannan sai na cewa kenan Ya zo sai ya yi nafila gabanin a yi sallar juma'a ɗin. An gane ko? To wannan hadisi malai ce saboda wannan dalili ya tabbatar da cewa kenan manzon Allah ya kwadaitar da a yi sallar nafila gabanin sallar juma'a, gabanin shigar lokacin sallar juma'a. An gane ko? Tunda har ma gashi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wani ya zo, manzon Allah yana huɗuba, ya ga ya shigo cikin masallaci ya zauna bai nafila ba, sai manzon Allah ya dakatar da huɗuba ya ce ya tashi shi sallah raka'a biyu. An gane ko? Wannan kenan sai ya tabbatar da watan sunnancin yin wannan nafila gabanin wannan lokaci na ainihin sallar juma'a. Na'am. Na'am.
Akwai lokacin da mun musamman 'yan kasuwa.
Na'am.
Idan mun kai wanka tun da gida, ba mu samun damar cewa sai mun zuwa gida mu yi wanka, mun rage musu kayan. To ya zai kyautu lokacin da mun kai fito sahi mu yi wanka na juma'a mu to da shi ne mun ga kuma kamin da wannan lokacin ya ga ya kai.
Eh, inda da niyyar yin wankan juma'a kai shi ya daidai. Illa dai kawai su malaman mazhaba ta malikiya suna ganin cewa ana son da an yi wanka a sarar da shi da ainihin sallar juma'a kai tsaye kina a masallaci. Amma inda da niyyar yin wankan juma'a aka yi shi na an ji an yi wasu abubuwa, wannan duk ba nan ba. Ko su sun sanya cikin bayan makaruhi cewa ai sallah ai wankan juma'a a tsaya ai wata ayyuka. An gane ko? To ala ta halin dai ka yi wankan da niyyar ka yi wankan juma'a ne, to za ka samu ladar da ake samu idan mutum ya aiwatar da sunnan manzo Allah. Tun manzo Allah ya ce wanne wannan. An gane ko? Wali fi'li sahaba, saboda kuma aikin sahabbai, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam suna wanka na juma'a in suka zo kuma su gabatar da nafila gabanin sallar juma'a. Wannan shi cikin aikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wali afdaliyati salatin nafila, kuma saboda muhimmanci ko falalar da ke cikin sallar nafila. Manzon Allah ya karantar da mu falalar da ke cikin mutum yayi sallar nafila. An gane ko? Irin garaɓasa da mutum zai samu. A kwanan baya mun yi bayani akan abin da shahi falalar sallar ainihin nafila ko? Aka gaya mana cewa ai wani asusu ne daga cikin asusun da bawa zai yi domin lahira in ya zo aka tarar da gibi a cikin sallarsa, to da wayannan ababe ne, wayannan nafilfili ne za a ɗauko a yi kwabarin ɗin abin da ya rasa. An gane ko? A lokacin da shi musulmi in ya waye gari babu wayannan ayyuka, to sai ya zama to kuma kaga akwai watan gibi wanda sai dai da gafarar Allah ko rahmate watan atun wani abin da ya rage. Amma dai ana son musulmi ya zamanto yana da ainihin wasu ayyuka da yake yi wanda ba a wajabta mai su ba, amma a babin nafila, babin ya ƙari kansa samun alkhairai, sai shi wa'annan ayyuka. In gane ko? Manzo Allah ya karanta da mufalal da ke ciki. Wala yunkiru alaihi idza taraka. Malai kuma ba a musu ko a yi wato a nuna cewa akwai laifi gare shi in ya bar sallar bai yi ba. An gane ko? In ya zo ya yi zai samu lada saboda ya aiwatar da abin da ake so, kuma wanda ya wannan za a bashi lada. Amma in kun bai ba, ba mai musu akan aikin da yi. Wannan shine matsayin sallar nafila kafin sallar juma'a. Yace li anna sunnata ratiba takunu ba'da al-jum'ati bi rak'atayn, domin abin da yake tabbace nafilar juma'a, nafilar da ake yi ranar juma'a wadda take ta juma'a ce, ita ana yin ta ne bayan sallar juma'a. Idan an ƙara sallar juma'a, bayan an ƙara azkar, duk da yake malamai sun ma karhanta mutum yayi wannan nafilar ta bayan juma'a kai tsaye da ƙara sallar juma'a ba tare da yayi wani abu ba. An gane ko? Domin ita kanta tamkan nafila take ko? To in ya zama to da ƙara juma'a kai nafila ba tare da kayi ɗumi ko magana ba, to malum suka ce kenan kamar ka mai da sallar juma'a raka'a nawa? Raka'a huɗu. Don haka in an ƙara sallar juma'a, to kafin yin wannan nafilar ana son ya zama to akwai wani abin da ya shiga tsakaninka da wannan ainihin sallar juma'a. An gane ko? Hasali ma manzon Allah yakan yi su ne bayan ya taso daga masallaci ya taho gidansa. An gane ko? Amma kuma ya halatta a yi a masallaci. To amma kuma a sanya wani abu tsakanin juma'a ɗin da wannan sallar nafila. In an ƙare misali, assalamu alaikum, assalamu alaikum, amma Malam Bello an dawo, ya aiki, haƙuri, ya makaranta, ya uwa, alhamdulillah. To wannan babu laifi, sai ka je ka yi nafilarka. An gane ko? Sai ka je ka yi nafila bayan gabatar da wannan. Wannan shine. Mala ya ce a li'a au arba'a raka'atin, Ko kuma raka'o'i guda huɗu. Ma'ana nafilar juma'a ana yin ta ne raka'a biyu bayan sallar juma'a, aw arba'i raka'atin, ko kuma raka'a huɗu bayan sallar juma'a, aw sittati raka'at, ko kuma raka'a shidda, duka ne bayan sallar juma'a. Duk ya halatta. Wannan yana cikin tsarin sunnan manzon Allah. In ya ƙara sallar juma'a yakan yi nafila bayan sallar juma'a, kamar yadda muka ce bisa ga wancan tsari. Yakan yi raka'a biyu, su lokuta kuma yakan yi raka'a huɗu, har ma raka'a shidda yana yi. An gane ko? Dangane da adadin raka'o'in da ake yi kenan bayan sallar juma'a. To kuma akwai yanayin ina ya kamata a yi sallar nafila. Kamar yadda muka ce, wasu sun sunnanta a yi ta a cikin masallaci ma bayan ƙara sallar juma'a. Wasu suka ce a yin ta a gida yayi, don haka ya tabbata ga aikin manzon Allah. In yayi yakan koma gida sai shi wannan nafilfili. To amma mu da yake yanzu akwai shagali ko? Ila wani ma yan ƙara jama'a kamin ya koma gida sai ƙarhe 1 ko ƙarhe, ko ya halatta ƙarhe 1, sai ƙarhe 10 ko 11. To sai shi a bisa a nan masallaci.
Mutum bai yin ta wurin zama ne kenan sai ya dawo gida kuma.
A gida dai, gida ya ke. Haka in ba za ka gida ba sai kai masallaci. Yace li fi'lihi sallallahu alaihi wa sallam, saboda aikin annabi, annabi yana aikatar da wannan aiki, wa amrihi, da kuma umarninsa, ya aikata kuma ya yi umarni akan haka. Faqad kana yusalli ba'da al-jum'ati rak'atayn, annabi ya kasance yana sallah raka'a biyu bayan sallar juma'a. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, kuma manzon Allah ya ce, idza salla ahadukumul jum'ah, idan ɗayan ku ya sallar juma'a, falyusalli ba'daha arba'a raka'atin, to yayi ƙoƙarin yayi sallah raka'a huɗu bayan ƙara juma'a. An gane ko? Wa fi riwayatin, a wata ruwaya, manzon Allah cewa yi man kana minkum musalliyan ba'da al-juma'a, duk wanda yake son yayi sallar nafila bayan juma'a, falyusalli arba'an, to shi sallar raka'a huɗu bayan sallar juma'a. Kun ga hadisi raka'a biyu ya tabbata, kuma hadisi raka'a huɗu ya tabbata. Can masu ba da labari sun gani ya raka'a biyu bayan sallar juma'a, nan kuma shi da kansa ya ce ka yi sallar raka'a biyu bayan sallar juma'a. An gane ko? Wannan sunna ce ta manzon Allah, yana yin wannan. Wa amma sittatu, amma raka'a shidda da aka ambato cewa manzon Allah ya ce ayi ko yana yi, fali annahu warada an Ibn Umar radiyallahu anhu, saboda ya tisgo daga Abdullahi dan Umar, sahabin manzon Allah, ya ce annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam kana yusalli ba'da al-jum'ati sittan, annabi ya kasance yana sallah raka'a shidda bayan ƙara sallar juma'a. An gane ko? Kaga sunna ta karanta a masallacin ma ta karanta, balantana a gida. Ya karanta ga wani an ƙara sallar juma'a ya ɗaya ya sallar lafiya a masallaci ko a gida. Wa kana Ibn Umar, Abdullahi dan Umar ya kasance ya fa'aluhu, yana aikata wannan bisa ga koyi da manzon Allah. Tunda manzon Allah yakan yi wannan, to shi ma Abdullahi dan Umar yana yi domin koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa bayyana min dhalika anna aqalla ar-ratibata ba'da al-jum'ati rak'atani. Malaci sai wannan ya bayyana mana cewa kenan lalle nafilar da za a yi bayan juma'a tana kasancewa raka'a biyu, wa aktharuha sittatun, mafi yawan ta zama shidda, amma mafi karanci raka'a nawa? Raka'a biyu. Tunda mun karanta hadisi manzon Allah ya kai raka'a biyu, an gane ko? Sannan kuma mun karanta shi da kansa ya ce a raka'a huɗu, kuma ga Abdullahi dan Umar ya ba mu labari cewa manzon Allah yana raka'a nawa? Raka'a shidda. To shine sai mallan ya ce to wannan kinan ya bayyana mana mafi ƙarancin nafilar da mutum zai yi bayan juma'a, mafi karancinta kar ta kasa maka raka'a biyu, mafi yawanta kuma kar ta wuce mi raka'a shidda, tsaka tsakanta raka'a nawa? Raka'a huɗu. Kowanne da cikin suka samu dama kai, Allah zai baka lada, kuma kai koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa yara Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, amma Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala yana gani cewa annar ratibata in In sulliyat fil masjidi sulliyat arba'an, in za a sallace ta raka'a a cikin masallaci to a yi ta raka'a huɗu. An gane ko? Wa in sulliyat fil baiti, in ko za a sallace ta ne a gida, tunda mun ce manzon Allah yana yi a gida ko? To in za a sallace ta ne a gida, sulliyat raka'ataini, sai a yi sallace ta raka'a biyu, saboda wanda ta bar labarin manzon Allah yana raka'a biyu a gida ta gani. An gane ko? Su ko in suka bar labari na raka'a huɗu da shidda, su ko a masallaci suka gani. Fatakunu salatuha ala ahwali mutanawwi'a, sai ya zamanto sallan nafila bayan jama'a kinan tana da halulluka daban-daban. Halinta na farko ana yin ta raka'a biyu a gida, ko a yi ta raka'a huɗu a masallaci, ko raka'a shidda. An gane ko? Kenan tana da hali ana yin ta a gida, ana yin ta a masallaci, ana yin ta raka'a biyu, ana yin ta raka'a huɗu, ana yin ta raka'a shidda, ana yin ta raka'a biyu a gida, ana yin ta raka'a huɗu a masallaci ko raka'a shidda, kamar yadda shine wannan ra'ayin Ibn Taymiyyah, Allah shi masa rahama. Wannan kun ga mun ji wato abin da as-sunnan manzon Allah dangane da nafila. Kamar yadda muka karanta farkon wannan mas'ala cewa babu wata sunna ta nafila da ake yi gabanin sallar juma'a wadda an mutlaka, sai dai idan mutum ya zo ya shigo masallaci zai yi tahiyatul masjidi ko kuma zai yi nafila gabanin lokacin sallar juma'a, wannan ya halatta. An gane ko? Amma nafila ce za ka yi tunda ka shigo ka lokacin sallar juma'a, ko kuma ka yi nafila ta mi ta gaida masallaci. To wannan ya tabbata ga manzon Allah ma ya umarni ya ce ayi. An gane ko? Amma ita kuma sallah ta nafila bayan juma'a, shi ko wannan tabbace nafila ce ta bayan juma'a. Kuma gashi manzon Allah yana yin ta a gida, wasu lokuta kuma yana yin ta a masallaci. Kuma ga kalolin da zaka yi ta ala ta halin kowane dama ka samu, ko biyu ko huɗu ko shidda, to wannan kuma yayi daidai. Allah ya ba mu iko aiwatarwa. Al-mas'alatu tasi'a, mas'ala ta tara, kayfiyatu salatul juma'a, yadda ake sallar juma'a, kaifiya, kamannin sallar juma'a, siffar sallar juma'a yadda ake yin ta. Salatul juma'a raka'atani, malace sallar juma'a raka'a biyu ce. Dada a lokacin halin tafiya ko halin gida, kowane dai yanayi, inda sallar juma'a za a yi raka'a biyu ce. Kuma dukkanin jamhur babu mai saɓani akan wannan fahimta. An gane ko? Babu wani mutum mai saɓani akan wannan fahimta. Ma'ana babu wani mai ganin cewa ta wuce raka'a biyu ko kuma bata kai ba. Kowa ya yarda raka'a biyu ce sallar juma'a. Yajharu fihi ma bil qira'a, kuma za a bayyanar da karatu a cikin sallar juma'a. Li'annahu sallallahu alaihi wa sallam kana yaf'alu dhalika, saboda annabi yana aiwatar da wannan. Annabi yana sallar juma'a raka'a biyu, kuma yana bayyanar da karatu a cikin wayannan raka'o'in guda biyu gaba ɗaya. Shine ya zo mana da wannan addini, kuma shi ake neman mu yi koyi da shi a cikin aiki na addini, sannan ya samu karɓuwa a wurin Allah. Ko ba gaba? Babu aikin da zai samu karɓuwa a wurin Allah wanda aka yi ba tare da an yi koyi da manzon Allah a cikin wannan aiki ba. Da malum sun ta sharadin karɓa aiki sharadi biyu ne. An gane ko? Na farko shine ikhlasi, kai don Allah. Duk aikin da za ka yi wanda adda suna addini, wanda za a yi don Allah ya ba da sakamako, ya ba da lada, to baka samun lada sai ka yi shi don neman yarda Allah. In ka yi shi don a ce ka iya, ko don ka kware, ko don a yabe ka, an gane ko? Ko don a ce kana yi, to wannan ka yi aikin ka kare kawai, amma zero kake a wurin Allah. Kuma ikhlasi yana da haɗarin gaske, ƙwarai da gaske, kuma muhimmin al'amari ne a cikin aiki na ibada. Lahi so da yawa mutum zai yi aiki, ya iya, zai yi sallar yadda manzon Allah ya ce ayi, tun daga kabbara harama har sallah mai sallah, zai kwatanta gwargwaro yadda manzon Allah ya ce ayi, amma ya ƙare ya tashi zero. Don me? Saboda bai don Allah ba, ba ikhlasi a ciki. An gane ko? Ya yi ƙaramar shirka kamar yadda manzon Allah ya mata, domin yin riya ƙaramar shirka ce.
Allah ya kare mu. Manzon Allah ya ce ita ce mafi boyuwa a cikin ayyukan bayu fiye da irin yadda tururuwa take boyuwa akan faralan duci kuma baki. A aza tururuwa ga ta baka, ga dutsen baki kuma a cikin duhun dare, kana iya gane tururuwa? To haka manzo Allah ya ce riya take boyuwa a cikin ayyukan bayan Allah. Kaga mutum yana aiki, subhanallah, kaga mutum yana aiki ba dare ba rana, ya wahala, ya kai shi ta baka tausayi, ka jinjina mai, alhali can inda yake tsakaninsa da Ubangiji ba don Allah yake yi. Sai ya tashi da wahalar da komai, ya tashi zero a wurin Allah. To kuma ba hasara kamar mutum ya je lahira ga ayyuka ɗin bi yayi, amma kuma ba don Allah ya. A lokacin ne ana ba da sakamakon ayyuka na bayu da sun kai don Allah. Ana kiran wane wane, to ka an yi sakamakon ka. An gane ko? Kamar nan duniya ne, an ji an yi jarabawa, an wahala, an yi kwanaki, sai a zo ana ba da sakamako, a tare ɗalibai bakin ƙofar aji ana ba da sakamako, ana wane wane ga sakamakon ka, kowa na amsa ya jin daɗi. To shi wanda ya yi aikin ba don Allah ba, zai ga ana ba kowa sakamakonsa, ana kiran kowa, shi sai ga an kasa kira ne, sai ya taro hannu, shi ina sunan shi, sai a ce ka tahi zuwa ga wannan da ka kasance kana, idhabu ila alladhi kuntum tura'unahum bi a'malihim fid dunya. Sai a ce musu ku tafi zuwa ga wayannan da kuka kasance kuna gwada musu ayyukan ku a duniya. Kayi sallah dan wane ya gani, kayi azumi dan wane ya gani, kayi karatun Qur'ani dan wane ya gani, kayi karatu dan wane ya gani, ka ba da sallah dan wane ya gani, kayi kaza, to tafi zuwa ga wayannan da kuka kasance kuna gwada ma ayyukan ku. Fanzuru hal tajiduna indahum jaza'an. Ku je ku duba ku gani, za ku samu sakamako a wurin Allah, a wurin su. Wayannan da kuke gani ana ba su, su don Allah sun kai, ku ko ba don Allah kun kai ba. Allah ya ba mu ikon tsarkake ayyukan mu na ibada, mu yi su don neman yadda Allah. Haka manzon Allah ya ba da labari, makarancin Alƙur'ani za a yi mai a ran tashar kiyama, wanda ke karanta Alƙur'ani ba don neman yadda Allah ba. Allah ya gafarta muna. Allah ya ba mu ikon aiwatar da ayyukanmu na ibada don neman yarda Allah. Wallahi babu hasara ta ƙarshe irin bawa ya zo gobe alƙiyama aikinsa ya yi ba don Allah ba. A ƙarshe a tura shi ya shiga wuta, ga aiki ya yi. Idan ka zo lahira, kai da baka san abin da a cikin zuciyarsa ba, ƙila za ka iya hukunta mai ayoyancin su ne ‘yan gaba-gaba, tun da ko duniya su ne ‘yan gaba-gaba, ko ba gaba a wurin aikin Allah. To amma sai an zo ana ba sakamako, sai a gane ai dan baya ne, tun da aikin bai don Allah ba. Allah tsarkake mana ayyukanmu don wanto zamu yi don da Allah. Na'am. To shine sai malai ce a saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana aikata haka. Wali fi'luhu sallallahu alaihi wasallam min sunnati, kuma saboda aikin manzon Allah idan ya aiwatar da aiki yana daga cikin sunnarsa. Shi duk abin da manzon Allah ya aikata to sunnar annabi ce. Saboda haka sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam suke biyar dugadugan manzon Allah, duk aikin da manzon Allah ya aikata za su aiwatar da shi, saboda tahiyarsa, cin abincinsa, zaunawarsa, tsayinsa, komai nashi to addini ne kuma karantarwa ce. Da yayi za su kiyaye, za su haddace, kuma za su aiwatar da wannan aiki, saboda koyi da manzon Allah. Sun fi kowa san manzon Allah, sun fi kowa koyi da manzon Allah. Don haka duk abin da ba su gani addini ba a zamaninsu, wallahi ba zai zama addini a wannan lokaci ba. Malace wa qad ajma'a ahlul ilmi ala zalika, kuma dukkanin ma'abuta ilmi sun yi ittifaqi, sun haɗu akan cewa lalle haka al'amarin juma'a yake, raka'a biyu, kuma ana bayyanar da karatu a ciki, kuma wannan shine aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa yusannu an yaqra'a Fi raka'ati al-ula, an sunnanta mai sallar juma'a ya karanta a cikin raka'a ta farko bi suratul juma'a, sabbih isma rabbikal a'la. An gane ko? Abinda as-sunna, idan ya iya ya haddace, to ya karanta wannan sura ranar juma'a. Kun ji fa? Idan mutum ya ci gaba da karanta irin wannan, kaga ga yanayin mu sai ga gaskiya fara koma ga ana ce gobe. An gane ko? Saboda yanayin mu da gaggawan mu da sauran mu. To amma dai abin da yake tabbaci a sunnan manzon Allah, manzon Allah yana karanta wannan sura ba'da al-Fatiha, bayan ya karanta Fatiha. Wa fi thaniya, a cikin raka'a ta biyu kuma abin da as-sunna bi suratul munafiqun, a karanta suratul munafiqun. Idza ja'aka al-munafiqun qalu nashhadu innaka la rasulullah, har zuwa ƙarshe. Raka'a ta farko akan ta yusabbihu lillahi ma fi samawati ma fil ardi malikul quddus, har zuwa ƙarshe ita ma. Wannan shine abin da manzon Allah yake, kuma an so mutum ya wannan, ba dole ne ba, an gane ko? Amma in ya iya ya karanta wannan. Aw yaqra'a fil ula bi suratul a'la, ko kuma in bai karanta wa'ancan surorin guda biyu ba, to ya karanta sabbih isma rabbikal a'la a raka'a ta farko. Wa fi thaniya, a raka'a ta biyu kuma bi suratul ghashiya, ya karanta hal ataka hadithul ghashiya. Idan na maki nan ko? To wayannan in akwai dama shi abin da suna ta karantar. Kuma kowace jama'a ba dole ne sai ya tuna surori ba, in ga surorin kawai ya tsare su, to manzon Allah yana karanta su. Kenan in watan juma'a bai karanta sabbi isma rabbikal a'la ba, wataƙila zai karanta mi? Yusabbihu lillahi. An gane ko? To Allah ya gafarta muna. Li fi'lihi sallallahu alaihi wa sallam, saboda aikin manzon Allah akan haka. Manzon Allah haka yake. Wata jama'a ya karanta sabbi isma rabbikal a'la a ainihin raka'a ta farko, raka'a ta biyu ya karanta hal ataka hadithul ghashiya. Wata jama'a kuma sai ya karanta yusabbihu lillahi ma fis samawati har zuwa ƙarshe. Wata ainihin raka'a ta farko, raka'a ta biyu sai ya karanta suratul munafiqun. An gane ko? To in mun iya sai mu karanta wannan, in ma mu iya ba sai mu yi ƙoƙari mu haddace mu kiyaye. Ma'ana limamai nake magana. An gane ko? Liman adda wannan ba sauran mamu ba. Kai ka san da wannan, don in kaga liman ya karanta ka san cewa koyi da manzon Allah yi sunna ce aikata ko? Ka kuma ana tsegumi. Shi da zahin ga shi kuma gine sha karanta wannan sabbi abuga yusabbihu lillahi. Kuma mu tashi kuma shi karanta mana wai idan ja'akal munafiquna. An gane?
Amma dai wannan ko ba kai ƙarshe ba ko?
To shi ne manzo Allah karanta ya ƙarshe duka ya karancewa. Har dai masallacin mu a inda yan kasuwa. Eh? To ga azumi ya dole a lalabi maslaha. Kana shi mutane ga rana ka zo kan dai sabbi lillahi. Wani ya faɗi ya ce kai kashin kai. Wannan min babul ilmi na kawai a karantar da mu cewa dai ilimi ne. In kaga mutum yayi to wannan bai saba ma karantar manzo Allah. Hasili ma shi ya aiwatar da abin da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. In kun bai karanta ba kuma bai laihi ba. Al-mas'alatu al-ashira, mas'ala ta 10, fi sunanil juma'a, sunnonin juma'a. Mallam ya karanta mana kaifiya yadda ake sallar juma'a. Yanzu kuma zai karanta mana abin da as-sunna a cikin sallar juma'a, wanda in kayi zaka samu lada saboda kayi sunna, kayi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In kun baka ba, kai ba abin da gine ba. An gane ko? Sai mallam ya ce yusannu tabkiru ila as-salati li husuli ala al-ajr al-kabir. Lil husuli ala al-ajr al-kabir. Yace an sunnanta at-tabkir, sammako, yin jijjibi, yin sammako don tafiya sallar juma'a. Kar ka zamo kai kullun dibi da agogo kake, ai yanzu liman ya zaka, ina ganin saura minti 5 ta sallah. A lokacin zaka rai shago, ka ruga da gudu, kana zuwa za a yi kama, Karka zama haka. Kullun alkhairi na kubci ba, ana raban alkhairi, ana kyauta alkhairi, amma kuma wai kullun kai baya baya kake. Alhali inda a ce liman ya tsara duk wanda ya zo kafin ya zo zai ba shi naira 10,000, watakila kai za ka yi first, kai za ka zama mutum na farko wanda zai fara shiga masallaci. To wallahi abin nan da za ka samu ya fi abin da liman da shi ne zai bayar da ce 10,000, wallahi ya fi 10,000 nan da baka. Manzon Allah ya bayyana mana wanda ya sammako ya je masallaci. Na farko dai tafiyar da kake yi, duk tafiyar da ka yi ana karkare ma zunubai kamar yadda manzon Allah ya tabbatar, kuma ana ɗaga darajarka. Ka zo ka zauna, ka yi nafila, ka ci da ainihin zikiri, karatun alƙur'ani, ana ta rubuta ma mai sallah, kuma mala'iku suna ta addu'a kanka. Kuma manzon Allah ya ce wanda ya zo sa'a ta farko za a ba shi ladar kwatankwacin mutumin da ya sai taguwa, ya yanke ta, ya yi kyauta da namanta. Don Allah, bisa ga misali, idan aka yanke taguwa raƙuma ko aka yanke ta, mutum adadin mutum ne zai samu namanta? Suna da yawa. To adadin wannan sadakar da kai da taguwa, ladar da za a ba wanda ya wannan aiki, shi an ladar da za a baka idan kai sammako ka je sa'a ta farko, in ji manzon Allah. Wanda zai sa'a ta biyu, manzon Allah ya ce daidai yake da wanda ya sai nagge ya raba namanta. Wanda zai sa'a ta uku daidai yake da wanda ya sai rago ya raba namansa fi sabilillahi. Wanda zai sa'a ta huɗu daidai yake da wanda ya sai kaza ko ya sadaka namanta. Wanda ya zo sa'a ta biyar kafin zakuwar liman daidai yake da wanda ya sai kwai ya yi kyauta da shi. Da zarar liman ya zaka, manzon Allah ya ce shi kenan, mala'iku kuma kowa zai rurrufe littafinsa. Rubutun da ake muku, ana rubuta sakamakonku da ladadakinku, ana shirda Allah cewa ga kun zo, duk da yake wa huwa a'lamu, shine mafi sani. To daga wannan lokacin za a rufe su ma yastami'una dhikra, za su saurari wa'azi na liman. To duk wannan mallam mutum ya tsallake masa sa'a ta farko, ya tsallake masa sa'a ta biyu, sa'a ta uku, sa'a ta huɗu, duka wasu ya koma kutancan sai lokacin da liman ya zaka, ya yi huɗu ba ta farko, ya yi ta biyu, ya fassara, ya kwatanci saura minti 5 ya sauka daga saman mambari, sannan ya je masallaci. Wai duka kawai tunaninsa shi a can sha sana'a, shi na kasuwanci. To wace albarka za a samu? Baka ɗauki addinin ka da muhimmanci ba. Wani ma'aikaci ne yana can saman gina, gina yake yi, bai da lokacin da zai zuwa shi sallah cikin lokaci, da zai zo shi jima'a cikin lokaci. A sai kawai ya fahimci dama akwai masallacin da irin wannan mutane sun san dama ba ta sa sai ƙarfe 2 ko ƙarfe 2:30. Da ya kwatanta nan sai ya sauko. Wannan fa mai ibada fa, galibin ƴan ƙwararwan ba su ma da mana jima'a ba. In ka ce ma ba a maka aikin jima'a da galle yanka aka yi, babu ruwanka mu ne, ba mu aikin mu. Akwai wanda mun ka tarki masu ina aiki, ce a ni wallahi masu aikin jima'a. To me an ka da baka san aikin jima'a? Ni dai ban da natsuwa bai ga aikin jima'a, babu ruwan mu, ka dai ba mu aikin mu kawai. Sallar jima'a ta in mun ka fahimci lokaci ya mu tashi mu ruga da wuri mu dawo. Shi yasa sai ga sai a yi ta kuɗi, a yi ta neman arzikin, saboda Allah bai sanya albarka ba. Saboda ka san jama'a da dama ba su fahimci albarkat al'amari ba. Ko shekarar da gaji ana gaba da wani wannan ci mai da abaka naira 100,000 mara albarka, ya gara a baka naira 10,000 mai albarka. Zai ce a Allah shi wallahi bai sa wata albarka ba illa bai masu yawa. Shi wallahi albarka yawa na sani albarka ba yawa na albarka ba. Ai manzon Allah cikin addu'ar da yake a kunuti, a kunutul wutr, Allahumma hadina fi man hadaita wa barik lana fi ma ataita, ko can ciki kice wa barik lana fi ma a'taita. Allah ka yi albarka cikin abin da ka ba mu.
Wallahi duk abin da an ka baka, in Allah bai samu abin albarka ba, zai kuma da kai da wanda bai da ɗai. Da ka samu abin ya tambaɗe. Ana gaya maka nemi albarka, kana cewa kai abin da a yau albarka. To baka san akwai wanda ya hika arziki ba, amma saboda ba a sami albarka cikin abin ba, kullun cikin wahala yake. In ka gane kamar dan dako yake. Kai da baka da kashi 1 cikin 100 na abi ne, ka yi shi kwanciyar hankali, ka yi shi natsuwa, ka yi cin abincin ƙwarai, ka yi shi wurin makwancin ƙwarai. Eh, yanzu bari mu baka misali yanzu. Yanzu wace albarka a cikin kuɗin da aka ansa na kidnapping? An kidnapping, akwai wanda ya ce maka ya mallaki sama ga miliyan 100. Akwai wani wanda aka ɗauka, ina ba da labari, da ya samu dama wani na hira da shi. To in mutane suka isha ta Allah wani kai ni in sallah. Ya ce wata rana ya ja hannun shi zai kai shi sallah. Sai ce mai wani kai ta mana addu'a. Allah ya raba mana da lura. Ya ce saboda ga mu da arziki amma babu albarka gare mu, ji daɗin shi ba. Ya ce yanzu kaga akawun ɗina, wallahi na san akwai sama ga naira miliyan 80 cikin akawun ɗina. Amma ga nan ina kwana. Duk sanyin ga, duk ruwa, dummi, dummi, dummi. To don Allah jama'a, akwai albarka cikin miliyan 80? Sai ya ce mai to ni kuma kaga ni da ka zo ka ɗauke ke. Ya ce wallahi tallahi rayuwa ta ko miliyan 5 ban taɓa mallaka ba. Ya ce amma shi in aka zo aka isko shi, an isko cikin gida ne, saman katifa, ina kwanci lafiya lau. Saboda Allah ya mana shi albarka. Shi ko wancan saboda yana cikin ɗiba albarka. Duk da dauɗa ce, wari ma yake. Bai cin abincin ƙwarai, bai hawa abin ƙwarai, bai auren matan ƙwarai, bai kwanci auren ƙwarai. Saboda me? Saboda nashi ba masu albarka ne ba. Saboda haka ga arziki in za ka roƙe, ka roƙi Allah ya baka mai albarka, ba mai yawa ba. Ko Allah ya baka mai yawa kuma ya sa mai albarka. Akwai wanda an bashi mai yawa yana nan, amma kuma babu albarka. Bai more ma arzikin, bai taimakon addini, bai taimakon kansa, rewa ma yake ma kansa. Allah ya gafarta mana. Saboda haka mutane ba su san abin, sun jahilci abin da ake kira albarka ga dukiya ko kuma ga arziki. Shi dai kawai wani abin da yake fahimta dai a bashi mai yawa. Allah ya gafarta mana. Na'am. To da ga sai ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa fi hadith Abi Hurairah radiyallahu anhu, ya zo a cikin hadithin Abu Hurairah wanda mun karanta. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala, ya ce manzon Allah ya ce, man ightasala yawmal juma'ati ghusl al janabati, wanda ya wanka ranar juma'a irin wankan janaba. An gane ko? Ma'ana irin wanka irin na mai janaba, wanka na ibada wanda manzon Allah ya karantar yadda za a yi shi, wanda za ka gabatar da alwala, ka wanke gaɓoɓi kamar yadda dai muka riga muka sani. To irin wannan wanka za ka yi don wankan juma'a. Amma wannan bai hana ma ka yi wani wanka kahin shi ba ko bayan wankan juma'a. Ka samu ka yi wankan toka kahin ka yi wankan juma'a, ko kuma in ka ƙara wankan juma'a ka yi wankan toka, kowane ka yayi. Amma dai ka san cewa wancan wani wanka ne mai zaman kansa, wanda shi wanka ne na ibada, kuma za ka yi shi da kaifiya yadda manzon Allah ya karantar. In ka yi sai ka samu lada. Shi ko wancan in ka yi, ka dai wanke dauɗa, ka yi kamshi, amma kuma baka da lada, halal ne ka yi, ba sunna ce ba, kuma ba ainihin abin da ne ba. An gane ko? To amma shi wannan wankan na juma'a da za ka yi, lada za ka samu, tunda manzon Allah ya karantar kuma ya ce a yi, kuma ka yi koyi da manzon Allah. Ya ce to duk wanda ya yi wanka ranar juma'a irin wankan janaba, sun maraha fi sa'atil ula, sannan sai ya tahi ya mareta. An gane ko? Dama kalmar raha kalma ce ta tahiya amma marece, ma'ana bayan rana ta zuwa ne kenan, ko kuma rana kayan ta zuwa ne. Wankan dai a tafiyar dai marece ta ainihin raha, ma'ana sai ya mareta a sa'a ta farko, lokaci na farko kenan. Fa ka'annama qaraba barna, manzo Allah ce kamar wanda ya yanka ainihin taguwa ce ya raba namanta.
Wa man raha fi sa'ati thaniya, wanda kuma ya mareta a lokaci na biyu, sa'a ta biyu, fa ka'annama qaraba baqara, kamar ya ainihin sai nagge ya raba naman ta kyauta fi sabilillahi. Irin larar da wanda ya wannan aiki samu, to kai da kan mareta a cikin sa'a ta biyu ita za ka samu, inji manzon Allah. Suka ce saboda ita sallar juma'a idil asbu'i ce, sallar idi ce amma sati. To kamar yadda wayancan salloli a cikinsu akwai yanka don neman yarda Allah ko? A sallah babba ana yanke yanke don neman yarda Allah, ko ba ka ba? To ita ma wannan idin ta sati sai kuma aka sunnanta wannan aiki wannan ya zama daidai da wancan yankan da ake a cikin wancan idin. An gane ko? Faka annama qarraba kab anam, ya ce wanda ya tafi yammareta a lokaci na uku, sa'a ta uku, faka annama qarraba kabshan aqra, kamar wanda ya sai rago, wata mai kahoni babban rago, ya je yanka naman sa, ya sarka da naman sa fi sabilillah. Wa man raha fi sa'ati rabi'a, wanda ya tafiya kuma ya tafi sa'a ta huɗu, faka annama qarraba dajaja, kamar wanda ya sai ainihin kaza ya raba namanta. Wa man raha fi sa'ati khamisa, wanda ya tafi lokaci na biyar, lokaci na ƙarshe kenan, faka annama qaraba bayda, kamar wanda ya sai kwai ne yayi kyauta da shi, ko wani ya gwargwadon saukonsa, gwargwadon garabasa da zai samu. An gane ko? Fa idza kharaja al-imam, idan liman ya fito, hadaratil mala'ikatu yastami'una adh-dhikra, sai mala'iku su halarto a wannan lokacin, a rarrahe komai da komai, su ma su mai kan da hankalinsu wajen sauraren watan wa'azi da kuma ainihin tunatarwa da liman zai yi. An gane ko? To wannan ya nuna mana garaɓasa da gwaggwaɓar ladar da za a samu ga mutumin da yake ƙoƙarin sammako don zuwa masallacin juma'a. Don haka wannan lada bai kamata musulmi ya wurgi da ita ba. Wannan garaɓasa bai kamata musulmi ya wurgi da ita ba. Garaɓasa ce da ya kamata mu yi rigangantu, bai cincirin do wajen watan samun wannan garaɓasa ce. Idan wani abu ya sa, wani abu ya gitta wanda ya sa baka yi sammakon ba, kuma Allah zai dibi niyyarka ya baka sakamakon da ake samu a irin wannan lokacin da kake zuwa. Kaga hikimar waton garaɓasar da mutum zai samu idan ya saba da yin sammakon. Ka saba da yin sammako kullun, kakan hita ƙarfe 10 ko 11, ka zo ka kama wuri ka zauna, ka tura ainihin katon alƙur'ani, kana zikiri, kana tasbihi, kana zauna abubuwa kullum haka saba da haka. Sai aka samu wata rana da aka samu wata ƙaddara ko wasu uzurruka da suka hana ka, to Allah zai baka sakamakon da ake samu a irin wannan lokacin da kake zuwa. Mun gane ko? Saboda aiki alkhairi ne ka saba da shi, sai aka samu wani lokaci kuma baka yi shi ba, to Allah zai baka ladan wannan aikin. Kamar yadda manzo Allah ya ce, wanda ya saba qiyamul laili, kullum ya tashi qiyamul laili, wata rana sai Allah ya jarabe da tafiya ko Allah ya jarabe da rashin lafiya, to za a bashi ladar wanda ya qiyamul laili. An gane ko? Wanda ya saba mana azumi da nafila, ya saba, sai wani abu ya gita, wanda Allah ya hore ma, ya yi sare ma irin wannan damar, sai wani abu ya gita bai ba, Allah zai bashi ladar wannan azumi. Aikin alkhairi duk ka saba da yin shi baka yi shi ba, Allah zai baka wannan abin. Za a yi ma kwabarin din wannan ranar da baka samu da mai ba. Don haka yake da kyau mu saba da ayyukan alkhairi. Allah ya taimake mu. To wannan wa qala aidan, kuma ya ambata a wani wuri shi manzon Allah cewa man ghasala yawmal jum'a, wanda yayi wanka ranar juma'a, an gane ko, waghtasala wa bakkara wabtakara, kana lahu bi kulli khutwatin yakhtuha ajru sanatin siyamuha wa qiyamuha. Yace dukkan wanda yayi wanka ya kuma yi sammako ya tafi masallaci, to za a rubuta mai akan kowace zambiya, an gane ko, tako da zai yi, za a rubuta mai wato ladar shekara. Kadiba ta gara basa, za a rubuta mai ladar shekara ɗaya, azumin shekara da kuma mai Qiyamul lailin din shekara. Ashe bayan Allah, watan banda ta abin nan, abubuwa da dama sun kubce bayan Allah dama. Wallahi wani bai iya baka labari adadin shekarun da yayi bai sama kuma masallaci ba. Wallahi bai iya baka labari adadin shekarun da yayi. Kullun dan ujlana. To kai jama'a, ku diba abin da manzo Allah ya ce, wanda duk yayi wanka yayi sammako ya tafi masallaci na juma'a a irin wannan sa'a da manzo Allah ya ambata, bayan waccan garabasa da ka samu fa, kuma manzo Allah ya ce za a baka ladar shekara, ladan wanda ya shekara yana azumi, ladan wanda ya shekara shi kiyamul layli. Kiyamul layli din da wani in zai yi lissa ma adadin shekarun da ya bai taɓa yin ta ba. Kila wani tun kiyamul layli din azumin da ya gabata, tahajjud, bai sai kiyamul layli ba. To ga wani aiki za ka yi a baka ladan wanda ya kiyamul layli kuma a shekara. Shi kaga wannan ya isa ya zabarar da mu wajen ƙoƙarin sammako ranar juma'a. Akwai bayan Allah da dama wanda Allah ya hore musu, ya ba su kyauta ta samun lokaci wallahi ranar juma'a su hita da kingin wuri don samun wannan garabasa. Wani in ka ya samu ko sai ka maki, sai ka tambaye shi ina ya yanzu, ya ce maka masallaci yayi. Akwai wanda ƙarfe 9 shi ke da tara. To kaji, to shi wanga ya ma wuce, ka gane ba ko shi, ka gane sa'atul ula ma can ta gaske shi wanda ya ta ƙarfe 7:30 sai kaga. To shi wani haka ne, kana ji, shi wani hawa kwata kwata da juma'ar ta taho shi kenan, ba wani abin da zai yi, ba wani abin da zai saki sai bayan juma'a. Da ya yi wanka yanzu, wanda ya ta ƙarfe 7:30 ya je, da ya zo zai kashe waya kawai. Kuma an san shi da wannan ɗabi'a, don haka in ma ta lalura aka gare ka, to kai ka san a wannan ranar baka neman shi ta. Allah ya gafarta mana, Allah ya ba mu ƙoƙarin wato kiyayewa da kuma aiwatar da wayannan ayyuka saboda wato ƙoƙarin samun sakamako a wurin Allah tabaraka ta'ala. Kuma Allah ya kaddarci mu da yi dan neman yardarsa, kuma in mun yi Allah ya ba mu lada abin da muka yi.